Taken karatunmu koya wa Malam Musa Asadu karatun diwani, ma'ana fassarar diwani da kuma ma'anan da diwani yake ɗauke da shi. Domin Allah yana cewa fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamuna. In dai baka san abu ba, to ka tambaye ma'abota abun. Malam Musa Asadu ya ɗauko inda Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi yake tafsirin diwani, ma'ana yake fassara diwani, yake ƙoƙarin nuna wani abu na ɓatanci ga Shehu Ibrahim da kuma janibin Shehu Ibrahim. To akwai abubuwa guda biyu da zan yi magana, shine akan fassara daban sannan ma'ana daban. Yadda Shehu Ɗahiru Bauchi ya fassara diwanin, to me ma'anar haka? Sannan kuma magana da yake akan Sayyida Fatiha. Sayyida Fatiha ba 'yar Shehu Ibrahim ba ce. Ya kamata kamun ka yi magana akan mutum ka san shi. Jika ce ta Shehu Ibrahim, domin wanda ya haife ta ma ɗan Nijar ne, shine Sheikh Abubakar Chota, yana nan a birnin Yamai a Nijar. Saboda haka yanzu zan sanya muku ku ji abin da yake faɗa, sai yanzu kuma in bashi ma'ana, in bashi karatu insha Allahu rabbi.
Ga wata kuma wayanna kuludi rubutun hannuna sa'adatun babban rabo ne lil anami ga talikai. Marra'ani duk wanda ya ganni aura akadiya ko ya ga
نعم. وإن خطوطي للأنام سعادة فلم يشق يوما من رآني وخطيا.
Ga wata kuma wayanna kuludi rubutun hannuna sa'adatun babban rabo ne lil anami ga talikai. Marra'ani duk wanda ya ganni aura akadiya ko ya rubutuna wanda mai shiga yau man har abada ba zai yi rashin arziki, ba zai rashin arziki a lahira ba.
وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتم سرا لا يباه لغيري.
Ba kuntu hadha duna izini, abin da na faɗa nan dukkan sa gaba ɗaya ban faɗe shi ba sai da izini daga fadan manzon Allah.
أنامي.
Bari mu dawo da shi farko, mutane su ji abin da shi kuma shehi ya faɗa a nan gurin. Sai a haɗa, sai a ji abin da ita ta faɗa da abin da ya faɗa. A bari mu ji.
لم يشق يوما من رآني وخطيا.
Ga wata kuma wayanna kuludi rubutun hannuna sa'adatun babban rabo ne lil anami ga talikai. Marra'ani duk wanda ya ganni aura.
نعم. وإن خطوطي للأنام سعادة فلم يشق يوما من رآني وخطيا.
Ga wata kuma wayanna kuludi rubutun hannuna sa'adatun babban rabo ne lil anami ga talikai. Marra'ani duk wanda ya ganni aura akadiya ko ya ga rubutuna wanda mai shiga yau man har abada ba zai yi rashin arziki, ba zai rashin arziki a lahira ba.
وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتم سرا لا يباه لغيري.
Ba kuntu hadha duna izini.
To yanzu ba mu sani ba, 'yar gidan shehi, shin wannan abin da Shehu Ɗahiru Bauchi ke karantowa daga littafin babanki, shin Shehu Ɗahiru Bauchi shi kansa ƙarya ike wa mahaifinki da yake karantowa yana cewa inna hududi, rubutun hannuna, sa'adatun arziki ne lil anami ga talikai? Sannan ya ce falam yashqa yawman, ba zai taɓa rashin arziki ba, man ra'ani, wanda ya ganni, wa khatiya, ya ga rubutun da na yi. Ashe wannan ba shi ba ne dalilin da yasa wa'ancan duk suka kai matsayin da suka kai? Ashe ba shi ba ne? Bari mu bar shi ya ƙara samu.
To, kun abin da Malam Musa Asadu ya tambaya a kai, yana tambaya wai ga 'yar Shehu Ibrahim. To wacce ta yi magana ita ce Sayyida Fatiha, ba 'yar Shehu Ibrahim ba ce, jika ce ta Shehu Ibrahim wanda babanta ma ɗan Nijar ne, shi ne Sheikh Abubakar Chota, yana nan a Chota ta can wajejen birnin Yamai. To, Musa Asadu Izala, zan baka karatu kuma ya kamata idan kun ji abu ku rinƙa tambaya ne. Tambaya ya kamata ku rinƙa, sai mu rinƙa wayar da ku in kun ga karatu a cikin littattafan malamanmu. Wannan maganan ta Shehu Ibrahim ba ta da alaƙa da Abin da waɗansu suke aikatawa ko 'yan haƙiƙa, kamar yadda ita Sayyida Fatiha, Allah ya ƙara mata yadda da lafiya, ta zo ta yi magana a kan masu danganta kansu da ainihin mahaifinta, ko kuma in ce kakanta, shine Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Ba magananka da nata ba su da alaƙa, ba su da alaƙa, da kuma maganan shi Sahibul Faida Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu ba ta da alaƙa da ainihin wannan magana da kai. Bari samu ‘yan uwa su ji magananta wanda shi ɗin shi Malam Musa Asadul Izala yake nufi. Bari samu al'umma su ji magananta tukunna, sai na zo ne mai bayani yadda zai iya ainihin fahimta, don muna son ya fahimta ko kuma al'umman duniya su fahimta. Kun ji maganar da ta yi, sai yake haɗa shi da wani. Bari in sanya muku ku ji.
Ka dinga sata ka ce Shehu ne, ka dinga bin mata ka ce Shehu ne, ka ce in ana azumi ka ce a mu Shehu muna da Shehu, ina mu ina azumi. In ana sallah, ga mu muna sallah hal nan dukan yana ciwo, wai gashi yana zamna da gashi, wai shi ba zai sallah, Shehu ya ishe shi. Kenan ina ne Shehu zai ishe ka da wannan da mu bai ɗauko muna? Wani irin karya da abin ne. Amma saboda rashin adalci sai ya ɗauki wannan duka ki almajiran Shehu ne. Cikin jinin Shehu wanda yake yi wani motsi sai ake ai ita ma hakika yake, ai shi ma dan hakika ne. Mu bayan hakika ne, kuma ba wanda zai makale muna abin da ba mu ɗauka ba. Kuma ba mu hana ku ku gane su tare da mu, tunda dai mu jama'a ne muke.
To, wannan ce baiwar Allahn da shi Malam Musa Asadul Izala yake danganta ta da ainihin 'yar Shehu. To, Malam Musa, ba 'yar Shehu Ibrahim ba ce wannan. Wannan jika ce ta Shehu Ibrahim. Ka ji abin da ta faɗa. Duk wani ka yi karatu a gidanmu, ina faɗa ina ƙara faɗa, kai ɗalibin gidanmu ne. Duk inda kake cewa duniya ka yi ɗariƙa, ba a ko ina ka yi ta ba, a gidanmu ne. Duk inda za ka ba da labarin ka yi maulidi, ba a ko ina ka yi shi ba, a gidanmu ne. Amma mu a gidanmu, abubuwan da suka saɓa ma addini ka taɓa gani ana yi? Ko shan giya, ko zinace-zinace, ko abubuwa na alfasha, tsakaninka da Allah ka taɓa gani a gidanmu? In dai za ka ba da labarin cewa haƙiƙa duk 'yan ɗariƙa ne suke da aƙidar haƙiƙa, to da ka zauna a gidanmu kai karatu a gidanmu, waye ka taɓa ganin yayi haƙiƙa? Waye ka taɓa ganin yayi wani abu wanda ya saɓa ma shari'a? Saboda na san inda ka gani a cikin wa'azinka za ka zo ka ce wallahi kai ka yi ɗariƙa inda ka yi ɗariƙa da inda ka yi maulidi. Kar ka manta cewa maulidi mun yi tare da kai ba ɗaya ba biyu ba, har tamsiliya, ma'ana wasan kwaikwayo da ake yi a wurin maulidi, mun sha yi tare da kai. Bari in tuna maka sunanka lokacin da Malam Ila ɗan autan malamai cikin malamanka ya shirya tamsiliya da Malam Ibrahim za a yi. Bari in tuna maka sunanka da aka baka da shi aka kira ka a wurin wannan tamsiliyar lokacin muna karatu tare da kai a gidanmu. Wannan sunan shine Layaɗage. Za ka iya tunawa, Malam Musa? Wannan sunan a wurin maulidi ne, a wurin tamsiliya, ma'ana wasan kwaikwayo da aka shirya. Sunan ka Layaɗage shine sunan da Malam Ilu ɗan autan malamai, malamin ka ne. Yan uwa, in dai kun san Malam Ilu ɗan autan malamai a Tudun Wada, to ya koyar da Musa Asadus Sunnah. Sannan akwai Malam Ibrahim, shi ma ya koyar da Musa Asadus Sunnah, dukkan su 'yan ɗariƙu ne. To tambayan da nake so ne maka, ya kai Malam Musa Asadus Sunnah, a lokacin da ka zauna a gidanmu, dan Allah wa ka taɓa gani yana aikata abubuwa irin na haƙiƙa? Wa ka taɓa gani? Kuma in dai kun ji Malam Musa ya yi maganan cewa ya yi ɗariƙa, to wallahi tallahi a gidanmu ne kawai ya yi ta. Dan babu wani gida da ya je na ɗariƙa ya yi karatu sai gidanmu. Babu wani gida da ya je ya maulidi sai a gidanmu. Babu wani gida da ya je ya wazifa sai a gidanmu. To a gidanmu ka ga wannan abubuwa da ake aikatawa. To ka ga ashe idan waɗansu suna danganta kansu da ɗariƙa suna aikata waɗansu abubuwa marasu kyau, to bai yiwuwa kuma ka ce wai duka almajiran Shehu Ibrahim haka suke. Eh? Bai yiwuwa ka ce duka almajiran Shehu Ibrahim Haka suke, wannan aƙida kowa yake da ita. Kuma na tabbata da ka ganta a gidanmu, wallahi sai ka zo ka faɗa. Dan cewa za ka yi akwai inda ka zauna ka yi karatu, akwai inda tunda kana faɗa ka yi karatu tare da mu. Kamar yadda muke faɗa mun yi karatu tare da kai, kai ma kana faɗa tabbas mun yi karatu tare da kai, kana faɗa. Kuma kana faɗa ka yi maulidi kuma ka yi ɗariƙa. Kuma ɗariƙan nan baka yi ta a ko'ina ba sai a gidanmu. To dan Allah ka ga abubuwan da suka saba ma shari'a a gidanmu? Ka san ni gidanmu akwai makaranta, ka ma yi makarantar. Ka san gidanmu akwai masallaci, ka yi sallah a masallacin ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, har gobe ka san gidanmu akwai masallaci. Sannan gidanmu ana sallah, ana wazifa, ana zikirin juma'a, duk abin da ya shafi alkhairi ana aikatawa. Ka sani. Kuma alhamdulillah, shukuran la fakara, idan aka cire gidan Shek Hassan Sirajo a garin Kaduna, ba alfahari ba, babu gidan da ya fi gidanmu tarihi, babu gidan da ya fi gidanmu zama gidan mutanen kirki, ba yaban kai ba. Domin Shehu Ɗahiru Bauchi a gidanmu ya fara sauka a garin Kaduna wurin mahaifina. Lokacin da Shehu Ɗahiru Bauchi ya fara shigowa cikin garin Kaduna, a wurin babana Shehu Ɗahiru Bauchi ya fara yin masauki kamun ma ya fara karatu a masallacin Juma'a. To wannan ma ya ishe mu abin godiya, wannan ya ishe mu alfahari, wannan ya ishe mu ainihin abin gode ma Allah. Kuma sanda Shehu Ibrahim ya zo Kaduna, mahaifanmu, iyayenmu, Sheikh Hassan Sirajo, Sheikh Zubairu Sirajo gidansu da mahaifanmu su suka tarbi Shehu Ibrahim inda ya zo Kaduna, ya zo ya zauna a gidan Alhaji Bidda Kwangila, Alhaji something Bidda, me yake da suna, Audu Kwangila. Shehu Ibrahim ya zauna a gidan. Wallahi abin da zai baku mamaki, tun zamanin Shehu Ibrahim yana raye, da ya zauna a wannan gidan, Shehu Ibrahim ya kusan kwana da kwanaki a gidan. Wallahi idan ka je ka gidan, har yanzu gidan yana nan da kasan sabo, wallahi bai rushe ba, bai tsufa ba. Shi gidan Alhaji Audu Kwangila, wanda shi Banufe ne, amma yana daga cikin masu kuɗin da shugabannin ƙasa da gwamnoni suna ba shi kwangila, amma kuma shi hadimi ne na 'yan faila, hadimi ne na Shehu Ibrahim. Wallahi idan ka je ka gidan shi inda Shehu Ibrahim ya je ya zauna, daman Shehu Ibrahim yana cewa salamun ala garsi wa biri arisi, salamun ala dari biduni durusi. Amincin Allah ya tabbata a bisa gidana ko gidaddajena su zama ba sa tsufa, ba sa rushewa. To idan ka je ka duba gidan da Shehu Ibrahim ya zauna, gidan Alhaji Audu Kwangila ko Alhaji Audu Bidda, za ka samu gidan yana nan yadda ka san sabo, gidan sama ne, baya tsufa kuma bai tsage ba, bai rushe ba, saboda albarkacin Shehu Ibrahim ya zo ya zauna a gidan. To saboda haka abin da nake so na baka karatu, Malam Musa Asadu, wannan bayani da ka zo ka yi zan samu al'umma su ƙara ji. Idan sun ƙara ji, Shehu Ibrahim, Shehu Ɗahiru Bauchi ya fassara diwani, to zan faɗa maka me malamanmu suka faɗa akan ma'anar haka. Kuma ita Sayyada Fatiha da kake ganin ta, na ƙara maka ilimi, ba 'yar Shehu Ibrahim ba ce, jikan Shehu Ibrahim ne, ba Shehu Ibrahim ce, babanta ma ɗan Nijar ne. Kuma ka ji daga bakinta ta tabbatar da cewa mu ba 'yan haƙiƙa ba ne, su ba 'yan haƙiƙa ba ne. Yanzu Shehu Ibrahim ba shi da 'ya'ya ne? A Kano ma yana da 'ya'ya, a nan garin ma yana da 'ya'ya. Ga irin Shehu Abdul Ahad Inyas, wanda ɗan Shehu Ibrahim ne na cikin shi. Ka taɓa ganin a cikinsu wani ya zo yana aikata irin wa'innan abubuwan da su 'yan haƙiƙa suke aikatawa? Bacin Shehu Ibrahim da kanshi, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi magana a cikin ƙarshen Ruhul Adab. In ka duba za ga inda Shehu Ibrahim yake cewa, amma duk wanda yake danganta kanshi zuwa gare ni, bari ma in karanta, bari in karanta muku ku ji, bari ka ji zancen Shehu Ibrahim in baka sani ba, akan mutanen da suke danganta kansu zuwa Shehu Ibrahim amma suke aikata wani mummunan abu wanda Shehu Ibrahim bai ce su yi ba, bai kuma san su yi ba. Shi Shehu Ibrahim kullum kullum burinsa za ka ji yana cewa tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an, sai ya ce mazahibahu falmudasatu falala. Ku yi riko da gezan sunnan Annabi Muhammadu, hanyar Annabi Muhammadu, kada ma ku kawo bid'a. Haka Shehu Ibrahim yake faɗa, hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ku kawo bid'a, ballantana waɗansu munanan abubuwa. To ga abin da Shehu Ibrahim yake faɗa a cikin Ruhul Adabi, wanda idan ka duba cikin littafin Jawahirur Rasail zaka ga wannan magana. Idan ka duba ƙarshen Ruhul Adabi zaka ga wannan magana. Shehu Ibrahim ya ce, man arada an yakuna ma'i fi hali, duk wanda yake so ya kasance tare da ni a cikin irin halaye na, sai ya ce to fal yasluk dariqi fil aqwali, to ya shiga hanyata ta hanyar abin da na faɗa, abin da na faɗa. Abin da Shehu Ibrahim ke faɗa kuwa shine a so manzon Allah, abu Annabi Muhammadu. Zaka ji yana cewa wal ummatu qasdi.
Fihimu an asuqahum, sai ce ila hadratil barrir rahim ilahuna. Shehu Ibrahim ya ce al'umma ni da kake gani a cikin lamarinsu ban da wani abu, ban da wani buƙata, an asuqahum, face in kora su ila hadratil barrir rahimi, su bi halaran Allah wanda yake ilahuna, wanda shine mahaliccin mu, su bi Allah, shine kawai buri na da al'umma. Kuma Shehu Ibrahim ina ne bai shiga ba? Dukkanin shugabannin ƙasan Kiristoci da kafirai wanda Shehu Ibrahim ya yi zamani da su, wallahi ba wanda Shehu Ibrahim bai mai tallan addinin Musulunci ba. In ko Shehu Ibrahim yana koyar da abin da ba addinin Musulunci ba ne, ba zai tashi tafi har China ya je kai ma shugaban ƙasan China tallan addinin Musulunci ba. Shehu Ibrahim har Papa Roma, Papa Roma Shehu Ibrahim sai da ya je kai mai tallan addinin Musulunci. Shi ne yake cewa alautul bihara zakirati wa innani alautul qura wal mudna balhal jibala. Sai ce arumari dal bari lil nusrati dinihi wa ubriz lil jilil jadid misala. Lihon ko ka mimban ko ka ja akadimukum yuwali lakal asfara wawa dala. Zaka ji wani lokaci ma yana cewa bi khawlaka dauran aw bi yufin wa marratan bi bari sadaral fasiqina kusala. Shehu Ibrahim ya je har Faransa, ya je kai mu shugaban ƙasan Faransa tallan addinin Musulunci. Shehu Ibrahim ya je China, ya kai mu shugaban ƙasan China tallan addinin Musulunci. Shehu Ibrahim ya je har Isra'ila, ya kai mu shugaban ƙasan Papa Roma tallan addinin Musulunci. Shehu Ibrahim ya je India, Shehu Ibrahim ya je India. Shehu Ibrahim ya je Karashi. Karashi bi hakan laftu ahla mawaddati humu nasaru dinan nabiyyi fi'ala. Har Karashi Shehu Ibrahim ya je ya kai wa mutanen ƙasan tallan addinin Musulunci. In ku Shehu Ibrahim wani abu ne a gabansa wadda ba addinin Musulunci ba, to da ba musuluncin zai kai musu ba, wannan abin zai kai musu. Kowa ya san Yakubu Gowon. Yakubu Gowon yana nan a raye har yanzu, ba musulmi ba ne, amma saboda kyakkyawan alaƙa Shehu Ibrahim sai da ya zo ya kawo wa Yakubu Gowon tallan addinin Musulunci. Amma Ƙur'ani Allah ya tabbatar innaka la tahdi man ahbabta, duk yadda ka kai da son mutum baka isa ka shiryar da shi ba, walakin Allah yahdi man yasha, amma Allah yana shiryar da wanda ya ga dama. Yakubu Gowon saboda ƙaunar da yake ma Shehu Ibrahim har ya haifa ɗa ya sa mai suna Ibrahim, ya ma Shehu Ibrahim ainihin takwara. Amma da Allah bai kaddara shiriya ga Yakubu Gowon ba, har yanzu Yakubu Gowon yana nan a kiristan shi. To saboda haka Musa Asadus Sunnah, hidimar da Shehu Ibrahim ya ma addinin Musulunci, wallahi ko Ibn Taymiyyah bai yi ba. Wannan rubuce-rubucen da Ibn Taymiyyah ya yi banda halakar da al'umma mai yayi, wanda malaman Ibn Taymiyyah ku yi gogulin duk duniya za su tabbatar muku Ibn Taymiyyah yana da ainihin yana da malamai wanda har ya mutu, har suka mutu yana zuwa wajen su ya koyo aqidun su. Yahudawa ne, ɗaya Ibn Malika, ɗaya Ibn Maimun. Ku je ku bincika, wallahi tallahi za ku ga wannan ba ƙage ba ne, ba ƙarya ba ne. Ko a Google ne ka rubuta min ulama'i Ibn Taymiyyah, Ibn Maimuna wa Ibn Malika, za ga an tabbatar maka da malamansa ne, kuma Yahudawa ne, har suka mutu a addinin Yahudanci suka mutu. Kuma Ibn Taymiyyah na zuwa ya je koyo karatu a wajen su. Ka faɗa min inda Malam Abubakar Gumi ya je kai addini, ka faɗa min ya wuce Najeriya ne? Bai wuce Najeriya ba. Amma Shehu Ibrahim babu inda bai je ba, Faransa, Ingila, duk ƙasashen nan da ka sani Shehu Ibrahim sai da ya je kai tallan addinin Musulunci. Kai yanzu hakan nan a America akwai almajiran Shehu Ibrahim Turawa, wanda Shehu Ibrahim ya ɗauki ɗan shi ya kai shi ya kafa shi a can, ya ce ka zauna ka musuluntar da su, ka nuna musu addinin Allah. A yanzu haka mutanen da suke garin America fiye da miliyoyi ne wanda a sanadin Shehu Ibrahim suka shiga addinin Musulunci, kuma suna nan suna addinin Musulunci, suna nan suna karanta ɗariƙar Shehu Ahmad Tijani. To bari in karanta maka ka ji. Yanzu dai ka ji daga bakin jikar Shehu Ibrahim ta ce ba mu ba 'yan haƙiƙa. Haƙiƙa ba tafiyar Shehu Ibrahim ba ce, haƙiƙa ba tafiyar ainihin wanda ake yin ta ba a haɗa ta da shari'a. Mu 'yan haƙiƙa ne kuma mu 'yan shari'a ne, domin duk mutumin da ya zaɓa ɗaya ya bar ɗaya to ya kama hanyar wuta. Dole ka haɗa tsakaninsu guda biyu. Ita mecece haƙiƙan nan? Haƙiƙan nan fa ita ce tsantsan tauhidi. Iza kanatil aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yusirru wa ma yubki. Shehu Ibrahim ya ce abin da ake nufi da haƙiƙa, idan ƙaddara ta kasance daga wurin Allah ne mamallakin kowa, fasiyanu indi daidai ne a wurina, ma yusirru wa ma yubki, abin da zai sani farin ciki da abin da zai sani bakin ciki in ya zo daga Allah na ansa. Wannan ita ce fa tsantsan tauhidi haƙiƙa. Sannan Shehu Ibrahim ya ce idza ra'aita mazharal jamali la ta daga warda mazharal jalali. Idan kaga jamala ta zo maka, samun kuɗi, farin ciki, annashuwa, jin daɗi, ka yarda da ita, warda mazharal jalali. Idan kuma masiba ta faɗo maka, shi ma ka yarda daga Allah yake. Wannan fa ita ce haƙiƙa, ba satan kayan mutane ko kuma ainihin yin Kin yin sallah ko kuma ainihin zinace-zinace shine hakika ba. Shehu Ibrahim bai koyar da haka ba, babu kuma almajirin Shehu Ibrahim da ya koyar da haka. Bar ma ka ji maganin Shehu Ibrahim da yake su waliyan Allah, qulubul awliya ilaha uyunun tara ma la yara wal mubsiruna. Zuciyar waliyan Allah tana da idanun da masu gani ba sa gani da ita. Bar ma ka ji abin da Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, domin suna da firasa. Ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru bi nurillah. Ku ji tsoron hangen nesan mumini, da mu mumini suna gani da hasken Allah. Abin da zai faru nan gaba Allah ya haska ma Shehu Ibrahim, sai ya maza maza ya ja layi tsakanin shi da waɗanda suke aikata wani abu suke danganta kansu zuwa gare shi. Shehu Ibrahim ya ce, amma ina so in sanar da ku, man arada an yakuna ma'i, ni Barhamu Inyasi, duk wanda yake so ya kasance tare da ni fi hali, a cikin irin halaye na, falyasluk ɗariƙi, to ya tabbata ya shigo hanya ta, fil aqwali, abin da na faɗa ya bi, abin da na ce na alkhairi na ce na faɗa ya bi, abin da na ce a bari a bari, wal af'ali, irin ayyuka na ya ringa aikatawa. Aikin Shehu Ibrahim shine salatin Annabi. Fa waqati wa sa'ati saraftu li zikrihi salatan wa madhan minhu qad sirtu jailama. Lokuta na, inji Barhamu, da awoyi na, inji Barhamu, na raba su ambatan Allah, ambatan manzon Allah, sai kuma salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in dai kai kana bi na ni Barhamu, Shehu Ibrahim ya ce ka riƙe sallah, ka riƙe ibada, sannan ka riƙe zikiri, sannan ka riƙe salatin manzon Allah. Zaka ji yana cewa fa inna kibaran nasi bil laili shuguluhum ruku'un wa auradun taral kulla aklasa. Manyan maza masu tafiya a fadar Allah, bil laili shuguluhum, da daddare ba bacci suke ba, shagalta suke yi da ainihin ibadan Allah. Ruku'an zaka same su aikin su ruku'u, zaka same su wa auradan suna karanta zikirori da salatan manzon Allah, taral kulla aklasa. Da haka ne zaka samu kowa ya samu tsarkin zuciya. Zaka ji yana faɗa a cikin haƙƙinsa, aikin da yake na alkhairi wurin karatun Alƙur'ani, zaka ji yana cewa alaihi salatullahi summa salamuhu samiri kitabullahi billaili taliya. Amincin Allah ya tabbata a bisa Muhammadin Rasulullahi. Samiri, abin da ke hana ni bacci da daddare, kitabullahi shine littafin Allah, billaili taliya, da daddare ban da aiki sai karatun Alƙur'ani. To in dai kana so ka kasance tare da Shehu, to irin wannan ayyukan na Shehu zaka rinka aikatawa, in ji Shehu. Sai Shehu ya ce bimtisalil awamiri, ka rinka kwatanta umarnin da Allah ya bayar a ce ka yi shi daidai yadda Allah ya ce a yi, daidai iyakan yadda za ka iya, domin babu wanda ya isa ya bi Allah ko ya yi inda manzon Allah ya yi, domin Annabi Muhammadu kaɗai bawan Allah, mu ko dukkan mun rako manzon Allah ne. Huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Wallahi Annabi shine kaɗai bawan Allah, shine wanda ya iya sallah, shine wanda ya iya azumi. Mu duk ba mu iya ba, ba mu iya sallah ba, ba mu iya zakka ba, ba mu iya azumi ba. Duk wasu ibadoji muna yi ne saboda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine kaɗai bawan Allah. Mu kuma rako manzon Allah ne a zo a yi bautan, saboda mu ba mu iya bauta ba. Annabi shine kaɗai bawan Allah. Shi yasa ranar alkiyama babu wanda ya isa ya je fadar Allah, Allah ya saurari shi sai Muhammadin Rasulullah, domin shi kaɗai ya iya bauta ma Allah. Mai Ahlari ma yana cewa iza ataita ila salati fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. In ka zo zaka yi sallah, ka karkada zuciyarka da duniya da abin da ke cikin duniya. Amma mu muna sallah muna tunanin fa ga Indomi ta kusan sauka, bari in gama, gashi ana jira na a shago. To duk wanda ya sallah da irin wannan sallan ma ba shi da sallah. Annabi Muhammad shi ke sallah irin sallar da Allah ya ce a yi, irin wacce manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda kuka ga ina yi. Ka faɗa min a zamanin nan wanda zai iya sallah irin ta Muhammadin Rasulullahi? Wallahi tallahi babu. Sai Shehu Ibrahim yana cewa, yake cewa bimtisalil awamiri, duk wanda yake so na kuma yake tare da ni, to ya rinka kamanta umarnin da Allah ya bayar ya ce a yi abu kaza, ya yi shi. Wajtinabin nawahi, abin da Allah ya ce a bari ya bar shi, fi zahiri, a zahirinsa, a ɓoye, a bayyanansa ya bari, wal baɗini, in ya ɓoye babu kowa, babu kowa a wurin, ya bar abin da Allah ya ce a bari. Wata addushi, ya zamanta cewa ko da yaushe ya ji ainihin yana ƙishintuwa, wata shawuƙi, ya ji yana shauƙantuwa, ilal wusuli, zuwa ya haɗu, ila mardatillahi wa rasulihi, ya ji yana buƙatan samun yardar Allah da yardar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Shehu Ibrahim ya ce amma manyan tasibu ilaina, amma wanda yake jinginta kanshi da mu, wayar takibu shay'an, amma yana aikata wani abu, min mukhalafati shari'ati, abin ya saba ma shari'a, almudahharati, mai tsarki, a sharifati, madaukakiya, Biqtihamil muharramati, ta hanyar kutsawa yana aikata abubuwan da Allah ya haramta, wa tarkil ma'amurati, umarnin da Allah ya bayar ya ce a yi shi kuma sai ya ƙi. Fa ushhidullah, to ni fa Barhamu ina shaida ma Allah, wa ushhidukum, ya ku al'umman da za ku zo bayana kuma ina shaida muku, Allah anni bari'un minhu, wallahi babu ni babu wannan mutumin. Allahu akbar. Kaji abin da Barhama ke faɗa. Duk wanda zai saba ma Allah, shi Barhama ya ce ba ni babu shi. Allahumma, sai Shehu Ibrahim ya ce ya Allah, inni bari'un, ka shaida wallahi babu, inni bari'un, ni na kuɓutar da kaina, ilaika, izuwa gare ka, mimma sana'a ha'ula'i, ga abin da wa'innan mutanen za su zo su aikata, su ce ni ne na sanya su ko kuma da sunana. Sai Shehu Ibrahim ya kawo wannan ayan, falyahzaril lazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Su ji tsoro wanda suke saba ma umarnin Allah, an yutusibahum fitnatun, fitina za ta iya samun su a kowane lokaci, aw yusibuhum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ya zo ya riske su. Musa Asadul Izala, ka ji maganar Shehu, ka ji maganar yar jika Shehu, sannan ka ji maganar Shehu. To yanzu bari in shafa kanka na baka karatu, bari in ƙara samun al'umma su ji abin da kake faɗa.
يوما من رآني وخطيا.
Ga wata kuma, wa inna kuludi, rubutun hannuna, sa'adatun, babban rabo ne, lil anami, ga talikai. Marra'ani, duk wanda ya ganni, aura a kaddiya ko ya ga
نعم. وإن خطوطي للأنام سعادة فلم يشق يوما من رآني وخطيا.
Ga wata kuma, wa inna kuludi, rubutun hannuna, sa'adatun, babban rabo ne, lil anami, ga talikai. Marra'ani, duk wanda ya ganni, aura a kaddiya ko ya rubutuna, wanda mai shiga yau man har abada ba zai rashin arziki a lahira ba.
وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتم سرا لا يباه لغيري.
Ba kuntu hadha duna izini, abin da na faɗa nan dukkan sa gaba da ban faɗe shi ba sai da izini daga fadar manzon Allah.
أنامي.
Bari mu dawo da shi farko, mutane su ji abin da shi kuma shehi ya faɗa a nan gurin. Sai a haɗa, sai a ji abin da ita ta faɗa da abin da ya faɗa. A bari mu ji.
لم يشق يوما من رآني وخطيا.
Ga wata kuma, wa inna kuludi, rubutun hannuna, sa'adatun, babban rabo ne, lil anami, ga talikai. Marra'ani, duk wanda ya ganni, aura.
نعم. وإن خطوطي للأنام سعادة فلم يشق يوما من رآني وخطيا.
Ga wata kuma, wa inna kuludi, rubutun hannuna, sa'adatun, babban rabo ne, lil anami, ga talikai. Marra'ani, duk wanda ya ganni, aura a kaddiya ko ya ga rubutuna, wanda mai shiga yau man har abada ba zai rashin arziki a lahira ba.
وما قلت هذا دون إذن وإنني لأكتم سرا لا يباه لغيري.
Ba kuntu hadha duna izini.
To yanzu ba mu sani ba, 'yar gidan shehi, shin wannan abin da Shehu Ɗahiru Bauchi ke karantowa daga littafin babanki, shin Shehu Ɗahiru Bauchi shi kansa ƙarya ike wa mahaifinki da yake karantowa yana cewa inna kuɗuɗi, rubutun hannuna, sa'adatun, arziki ne, lil anami, ga talikai? Sannan ya ce falam yashqa yawman, ba zai taɓa rashin arziki ba, man ra'ani, wanda ya ganni, wa khatiya, ya ga rubutun da na yi. Ashe wannan ba shi ba ne dalilin da yasa wa'ancan duk suka kai matsayin da suka kai? Ashe ba shi ba ne? Bari mu bar shi ya ƙara samu.
Da na faɗa nan dukkan sa gaba ɗaya ban faɗe shi ba sai da izini daga fadar manzon Allah.
To, Malam Asadu, ga amsa ni zan baka. Wacce kake cewa 'yar gidan Shehu, to ba 'yar gidan Shehu bace, ba yarinyar Shehu Ibrahim bace. Na gaya maka jika ce ta Shehu Ibrahim. Babanta sunan shi Sheikh Abubakar Chota, ɗan Nijar ne ma mahaifinta. To, abin da yake nufi, bari in buɗe muku abin da yake nufi. Shi Malam Musa abin da yake nufi, yana nufin wai dan Shehu Ibrahim ya ce wa inna kuɗuɗi, lalle rubutuna, lil anami, ga talikai, sa'adatun, dacewa ne. Falam yashqa yawman, Ba zai taɓa yin tsiya ba daidai da yini ɗaya. Marra'ani, wanda ya gani ni Barhama, wa kaddiya, kuma ya ga rubutuna. To shine yake tunanin cewa dan Shehu Ibrahim ya faɗi haka shi yasa 'yan haƙiƙa suka sakankance suke cewa in sun ga Shehu Ibrahim ko sun ga littafin Shehu Ibrahim, littafin Shehu Ibrahim, su aikata abin da suka ga dama. To ba abin da baitin yake nufi ba kenan. Bari in karanta maka abin da malamai suka faɗa, kuma ga Shehu Ibrahim ma yanzu zai maka bayani da kanshi. Wannan baiti ya zo a cikin littafin Ausaqul Ura. Ausaqul Ura shine littafi, shine diwani na huɗu a cikin diwanin Shehu Ibrahim. In ka fara daga kan Taisirul Wusul, diwani na farko, zaka shigo Iksirus Sa'adati, shine diwani na biyu, zaka shigo Salwatu Shujuni, shine diwani na uku, daga nan sai ka shigo Ausaqul Ura, shine diwani na huɗu. Idan ka duba haraful wawi, Shehu Ibrahim yana cewa wusuli jami'il masikina bi habliya, sai ce ta haqqaqa man lam yukazzib bi rabbiya wa jawfi fayafin fil ma'arif lam turam faqad qasra al aqdabu an darki shawiya bi fadli ilahi nasi jalla jalaluhu jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi daha nabiyya halabtu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fiha li bugdiya faqad alima al aqwamu anni kadimuhu fa waslu habibillahi yulfa bi wasliya wa ma qultu qawli shadihan mutabajjihan wa ma massani sukrun yugayyibu aqliya. Sai Shehu Ibrahim ya ce wa inna kududi, kun ga rubutuna, lil anami, ga talikai, sa'adatun, dacewa ne. Falan yashqa yawman, ba zai taɓa zama matsiyaci ba a nan duniya ko a lahira. Marra'ani, wanda ya ganni, wa kaddiya, kuma ya ga rubutuna. To abin da Shehu Ibrahim yake nufi a nan shine falam yashqa yawman, ba zai taɓa zama tsinan matsiyaci ba a duniya, marra'ani, wanda ya ganni. Domin duk wanda ya ganni ba abin da zan ɗaura shi akai sai san manzon Allah, sai kuma in ce mai yabi manzon Allah. To shine abin da baitin yake nufi. Ina fata Malam Musa Asadus Sunnah ya fahimci wannan baitin. Marra'ani, ni Barhama, duk wanda ya ganni to zan kama hannun shi ne. Fa waslu habibillahi, saduwa da manzon Allah, kawai zan yi ƙoƙari ne in sada shi da manzon Allah, domin saduwa da manzon Allah yulfa, za a same ta bi wasliya in ka sadu da ni. In ka ganni me zan yi maka? Kama hannunka zan yi. In na kama hannunka shine in sadar da kai da Annabi Muhammadu. Kaga wannan baitin na farko ya warware mana ganin Shehu Ibrahim. Ba wai ka gan shi hakan nan kuru-kuru shi yake nufin ma'ana in ka gan shi kawai kai dan aljanna ba ne. A'a, idan ka gan shi zai kama hannunka ya kai ka wajen manzon Allah, ya nuna maka san annabi, ya nuna maka bin annabi. Duk wanda ya bi annabi ko me makomarsa? Aljanna. Sannan kuma wa kaddiya, duk wanda ya ga rubutuna, domin rubutun Shehu Ibrahim ba abin da yake koyarwa illa san Allah, bin Allah, sannan kuma a riƙe addinin Allah. Gashi nan ai yanzu rubutun Shehu Ibrahim, gashi abin da ya ce: man arada an yakuna ma'i, duk wanda yake son ya kasance tare da ni. Ba wai ya ce wai duk wanda ya ganni ba, a'a, mu man arada an yakuna ma'i, duk wanda yake so ya kasance tare da ni, fi hali, a cikin irin halaye na. Ba wai a'a daga ka ganni ba, a'a, in ka ganni ka aikata irin halaye na. Shine abin da Shehu Ibrahim yake nufi. Falyasluk dariqi, to ka biyo hanya ta, fil aqwali, wurin magana ka faɗa gaskiya, ka koyar da alkhairi, wal af'ali, ka aikata dukkan ayyukan da Allah ya ce ka aikata, bimtisalil awamiri, umarnin da Allah ya bayar, a yi sallah, a yi zakka, a yi azumi, ka yi. To kaga wannan maganar Shehu Ibrahim tana tabbatar da wannan maganar wa inna kududi lil anami sa'adatun. Rubutuna in ka gani zai rinka baka umarni ne ka bi Allah. Wajtinabin nawahi, sannan ni Barhama ina gaya ma ka nisanci duk wani abin da Allah ya hana. Kaga Shehu Ibrahim bai ce a yi haƙiƙa ko bai ce a aikata wasu abubuwa na wanda suka saba ma shari'a ba. Sai ya ce fi zahiri, a zahirinka ka nisanci sabo, wal baɗini, a baɗininka ka nisanci sabo, wata addushi, ka ji kana da ƙishin ruwan, wata shauƙi, ka ji kana da ainihin shauƙi, ilal wusuli, zuwa saduwa, ila mardatillahi wa rasuli, zuwa samun yardar Allah da manzon Allah. Ashe idan ka haɗu da Shehu Ibrahim ka ce kana son shi, zai jawo hannunka ne ya kai ka saduwa da Allah da saduwa da yardar Allah da manzon Allah. Sai Shehu ya ce amma manyan tasibu ilaina, amma ku sani fa duk wanda yake jingina kanshi zuwa gare mu, wayar takibu shay'an, amma yana aikata wani abu min mukhalafati shari'ati, daga cikin abubuwan da suka saba ma shari'a, al-mudahharati, mai tsarki, asharifati, madaukakiya, bi hamil muharramati, ta hanyar kutsawa yana aikata abubuwan da Allah ya haramta, wa tarkil ma'amurati, abin da Allah ya ba da umarni kuma ya bari ya ki aikatawa, fa ushhidullaha, to ni ina shaida ma Allah, wa ushhidukum, kuma ina shaida muku, anni bari'un minhu, wannan mutumin ba ni ba shi, ba ɗalibi na ba ne.
Wallahi Musa, ya kamata ku zama masu adalci. Ga abin da Shehu Ibrahim yake faɗa. Har ma ya ce, Allahumma, ya kai Allah Ubangiji na, inni bari'un ilaika, na kuɓutar da kaina zuwa gare ka, mimma sana'a haula'i, duk wanda ya aikata mummunan aiki ya danganta shi da ni, Allah ka shaida ni babu ni babu shi. Wallahi Musa, da zaka saurari karatun nan da kyau da an baka karatu. Yan uwa, ku yi sharing. Wahabiyawa, mun gaya muku duk abin da ku zo karanta namu sai mu zo mun warware ma al'umma. Duk mai ilimi ko mai hankali mai son gaskiya, in ya ji wannan magana tawa, in ya ji wannan karatun, zai gane su Musa wallahi ba sa fahimtar karatun ne. Larabcin kawai suke fahimci ya karantawa, amma ba sa fahimtar karatun. To ga abin da Shehu Ibrahim yake nufi, kuma shi ne abin da muka faɗa a bakin mu. Mu abin da muke nufi daban, shi kuma abin da Musa yake nufi a wannan baitin, shi a nashi abin da ya zo yana fassara ma al'umma, wai Shehu Ibrahim ya ce kawai da ka ga rubutun shi ko ka gan shi kawai kai dan aljanna ne. Shi abin da Shehu Musa yake nema ya nuna mutane kenan. Shi yasa yan hakika suke aikata abin da suka gada, saboda sun ga rubutun Shehu, saboda sun ga ainihin sun gan shi. A to ba haka ba ne. Ga abin da malamai suka fassara. Saboda haka yan uwa, ku yi sharing, a rinka faɗakar da al'umma. Wahabiyawa sun rinka sai sun halakar da mu, kuma Allah ya fi su. Saboda haka a nan za mu dakata insha Allah. Allah ya ƙara mana soyayya manzon Allah, kuma da fatan wannan sako zai isa ma shi Malam Musa Asadu kuma ya saurara. Mun fi son in sun yi abu muka zo muka ba su karatu, to su rinka saurara saboda su gyara gobe, kar su ci gaba da yin abin kunya. In dai wannan baitota ne, wa inna kududi lil anami sa'adatun falan yashqa man ra'ani wa kaddiya, sai shi ya ce wa ma qultu haza duna izni. Wannan abin da na faɗa ba na faɗa ba tare da izini ba ne, ba wai na faɗa ba tare da izini ba ne. La'aktumu sirran, kai akwai abin ma da nake ɓoyewa, la yubahu, wanda bai halitta ba da gairiya ga wani na, sirri ne tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam baya a cikin, ka duba cikin Buhari, in dai kana karatun Buhari, Malam Musa, ai zaka ji Annabi yana cewa a hadisai da dama, law annakum, ba dan kan na faɗa muku wata magana ku je ku dogara ba, to da na ce kaza. Wato ashe akwai abin da in an faɗa wa mutane za su saki jiki. To saboda haka wannan yare ne namu na sufaye, in ka ji ka rinka tambayin me ake nufi da shi. Wa ma qultu qawli shadiyan mutabbaji wa kullu hadha min hubbi sayyidi mursalin. Amma abin da nake gaya maka ba wai dan na isa ba ne ni Barhamu. A'a, ka zo in kama hannunka, in sada ka da manzon Allah. Wa kuma qultu qawli duna izinin, abin da na faɗa ba wai na faɗa ba ne na cewa ni in kana so ka je wajen Annabi sai ka biyo ta wurina. A'a, ba wai na faɗa ba ne kawai hakan nan kawai saka ka. A'a, duna izinin, wallahi sai da na samu izini daga manzon Allah. Wa innani, domin ni, la'aktumu sirran, ina ma ɓoye wani sirrika da muka yi da manzon Allah, la yubahu li ghairiya, wanda bai dace in faɗa ma wani na ba. Bai dace na faɗa tsakanina da Annabi ne, kamar yadda shi kanshi Ibnu Taymiyya yakan an so saƙo daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kai tsaye, yakan an so saƙuna daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye a cikin mafarki, kuma ya mai mana da shi menene addini. Kamar yadda shi kanshi Ibnu Taymiyan, shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa, kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa, wa akbarani gaira marratin bi umurin baɗina taktassu bi mimma azamtu alaihi wa lam yantiq bihi lisani. Sai zaka ji inda yake cewa, Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa, wa qala shaykhuna, shehun mu Ibn Taymiya ya faɗa mini, ya ce kana yushkilu alayya ahyanan hala man usalli alayhi al-janaiz. Yana ɗan rikirkitar da ni wani zubin idan aka kawo min mutum ya mutu, inji Ibn Taymiya, to yakan ɗan rikirkitar da ni wani lokaci, shin wannan mutumin hal huwa mu'minun aw munafiqun, shin wannan mutumin da zan ma sallah mumini ne ko munafiki ne, inji Ibn Taymiya. Wannan mutumin an ce in mai sallah sai rinka tunanin mutumin kirki ne ko munafiki ne. Yace to in na shiga cikin wannan damuwan, fara aitu Rasulullahi fil manami, kawai sai in ga manzon Allah a bacci. Ashe ana an so sako daga wurin manzon Allah kenan a bacci ya zo ya zama mana addini, gashi kamar yadda aka sa a cikin littafin almajirin Ibn Taymiya. Sai in ga manzon Allah a bacci. Fasa'altuhu, Ibn Taymiya ce sai in tambaye manzon Allah an masaila adida, gama da gami da wasu mas'aloli masu yawa, min ha hazil mas'ala, daga cikin mas'alolin da nake tambayan Annabi, ba na yadda ni Ibn Taymiya in ma gawa sallah har sai na tambaye Annabi ya gaya min mutumin kirki ne tukunna sai in mai sallah. An gane ko? Faƙala, sai Annabi ya ce min, to bari ku ji saƙon da Annabi ya ba Ibn Taymiya a bacci. Bari ku ji saƙon wannan, an sa mana shi gashi ya zama addini, kuma a bacci Ibn Taymiya ya anso. Wannan maganan Annabi ce, amma a bacci Ibn Taymiya ya anso ta. Ga ta nan.
Alliqid du'a bi sharadi. Wai wannan hadisi ne tsakanin Ibn Taymiyyah da Annabi aka sa mana a cikin littafin addinin Musulunci, amma saboda renin hankali, idan Shehu Tijjani ce ya samu abu a wurin manzon Allah, sai su ce ba su yadda bara, ta yaya haka zai yiwu? To ga Ibn Taymiyyah ya samu wannan maganan. Wannan maganan alliqid du'a bi sharadi maganan Annabi ce, babu wani malami da ya taɓa rawaito ta a duniya sai Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah kuma shi tsakanin shi da manzon Allah ya samu, gashi kuma an sa mana a cikin littafi, shine alliqid du'a bi sharadi. Ya kai Ibn Taymiyyah, idan zaka ma wannan mamacin da ya mutu addu'a, karata yadda addu'an da sharaɗi. Menene sharaɗin? Sai ka ce Allahumma gafir lahu in kana muminan, Allah ka gafarta mai in ya kasance mumini, ko kuma a'a ash-sharta sharaɗa, ko kuma ka sanya, ko kuma cewa ya ash-sharta sharaɗa, ka sanya da sharaɗi da sharaɗi. Wayannan maganganun Annabi ne Ibn Taymiyyah ya samo mana daga wurin manzon Allah a cikin mafarki. Wahabiya ba kwa karatu wallahi, amma za mu rinka bayyana muku abubuwa kuna ganewa insha Allah rabbi. Wasu daga cikin ku wallahi alhamdulillah, ko jiya ma na samu wata daga Saudiya wacce za ta ansa ɗariƙa a wurina. Alhamdulillah, wallahi karatu al'umma suna fahimta, kuna ƙoƙarin warwarewa. Kakannin kuma sun yi sun gama shekara aru aru, yau shekara 40 da wani abu ana so a rusa wannan tafiya ta mu ta sufaye, amma har yanzu shiga ake yi, wallahi har yanzu shiga ɗariƙa ake. Saboda haka ku rinƙa yin karatu, littafin malaman kuma ba kwa karantawa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.